Cikin sauri ta fito daga wanka, komai bata tsaya shafawa ba, ta fito falon don yunwa take ji. Cak ta tsaya tana ƙare ma falon kallo, ranta in yayi dubu ya ɓaci da rainin wayan da Nusaiba ke mata. In banda cin mutunci, ta san irin yunwar da take ji. Ganin jikin yayi datti da yawa yasa ta haƙura da ci har sai ta yi wanka, amma dubi ko kaɗan bata rage mata ba. A fusace ta tura ƙofar falon. Zaune ta hango su sun yi kace-kace da falon, sai hayaniya suke ta zabgawa tamkar gidan biki ko suna. Nusaiba na ganin ta ta kawar da kai tare da ci gaba da hiranta. Cikin fusata Nadiya ta tsaya a kanta tare da faɗin, "Wannan wani irin rashin mutunci ne, Nusaiba? Ta ya zaki kwaso ƙartin banza su zo su cinye abinci ba tare da kun rage min ba?" Idan kushin ɗin da ke ɗakin sun amsa mata, to su ma sun amsa mata. Hakan kuwa ba ƙaramin sake tunzura zuciyarta yayi ba. Cikin fushi ta nufi kanta domin yau haƙurinta ya ƙare. Saukan mari da sai bata ji a fuskar ta yasa ta miƙewa tare da dafa kuncinta domin sam hankalinta baya wajenta. Ɗaya daga cikin ƙawayen Nusaiba ta miƙe a zabure, taku uku ta kamo hannun Nadiya da ke shirin guduwa, ta wurga ta cikin ɗakin. Babu ɓata lokaci ta kwaɗa mata mari, babu ɓata lokaci sauran suka rufu a kanta. Ihu Nadiya take tana mai ba su haƙuri, amma ba wanda ya saurare ta. Cikin rashin sa'a ɗaya daga cikinsu ta taka hannunta na hagu da ƙarfin tsiya. Ihun azaba Nadiya ta sanya sakamakon ƙaran da hannunta ya yi. Fincikar hannunta Nusaiba ta yi ta dinga ja har sai da ta kai ta ƙofar bedroom ɗinta kafin ta dawo falon zuciyarta wasai, ko ba komai ta samu galaba akan Nadiya. Nadiya kuma ihun azaba take yi cikin ranta dan wani irin zugi da raɗaɗin hannun ke mata. Ta yi da na sanin zuwa ɗakin ya fi a ƙirga. Nadiya kenan, alhaki kwikwiyo ne. Insha Allah ba ki ga komai ba, da sannu Allah zai yi wa Sukairat sakayya a bisa zaluncin da kika yi mata. A ɓangaren gidan Hajiya Kaltum kuwa an yi bikin Murja lafiya an gama, an kai ta gidan mijinta, sai fatan zaman lafiya. Wannan dalilin ne ya hana ta zuwa gidan su Sukainat kamar yadda ta yi niyya, amma baki ɗaya abin na ranta dan sosai maganar Samira ta ya shige ta. Duk da kuwa ba wai tana jin ƙaunar Sukainat a ranta ba ne, a'a, sai dai ta ji tsanarta ya ragu, sannan tana buƙatar jikokinta su dawo gare ta. Hakan ya sa yau ta shirya. Wayarta da ke kan hannun kujera ta ɗauka. Lambar Ahmad ta kira, ringing ɗaya ya ɗauka. Bayan sun gaisa ta ce ya zo ya same ta yanzu. Ba ɗau lokaci ba Ahmad ya shigo, bakinsa ɗauke da sallama. Cikin sakin fuska Hajiya Kaltum ta amsa tana kallon sa kafin ta ce, "Tashi ka kai ni wajen 'yan biyunka." Cikin sauri ya ɗaga kansa don tabbatarwa da kansa abin da kunnuwansa suka jiye masa. "Ko baka ji abin da na faɗa maka ba ne?" Muryanta ya daki dodon kunnensa. Cikin zumuɗi ya ce, "To, mu tafi Hajiya." Ba tare da ya jira abin da za ta ce ba ya miƙe ya fita. Bayansa ta bi, ya ja motar suka tafi. Direbin yake, amma baki ɗaya tunaninsa yana ga me ya canza shawarar hajiyarsa har ta amince da zuwa duba su, yayin da wani ɓangaren na zuciyarsa ke cikin farin cikin Sukainar za ta dawo mallakinsa. A compound ɗin gidan ya yi parking, cikin zumuɗi ya fito ya nufi falon baki. Falon baki ɗaya falon hayaniya kake tashi, mata ne sun kai 10, kowace na faɗin albarkacin bakinta. Da sauri ya yi baya. Hajiya Bilki ta hango sa ta miƙe ta ƙaraso bakin ƙofar tana murmushi ta ce, "Lale marhaban da manyan baƙi. Hajiya ke ce?" Murmushin yaƙe Hajiya Kaltum ta ce, "Wallahi kuwa." Iso ta yi musu zuwa falon Alhaji Ali, kasancewar nan ɗin babu hayaniya. Hajiya Kaltum na murmushi ta ce, "Gidan naku hayaniya ta yi yawa kamar ana suna ko biki." Murmushi Hajiya Bilki ta ce, "Bari na kira muku Sukaina ta faɗa. Bari na kira muku Sukaina," ta faɗa tana miƙewa ba tare da ta bata amsar da ta tambaye ta ba. Ina zaune da waya maƙale a kunne na. Mamma ta shigo, dariya na kyalkyale da shi ina miƙa wa Mamma wayar tare da faɗin, "Ga twins nan, Ummi ta ce wai sun ishe ta, sai dai in je na ɗebo su." Hajiya Bilki da dariya ta ce, "A yi mana afuwa, ba za su ƙara ba." Daga ɗayan ɓangaren Ummi na murmushi ta ce, "To shikenan, an yi musu." Sallama ta suka kashe wayar. Kallo na ta tare da faɗin, "Ki sa kayanki ki zo falon Baffa ki same ni." "To," na ce. Har ta juya za ta fita sai ta tsaya ta ce, Ni ina Aisha da Safiya suka je ni?" "Sun je gidan su Aisha, amma ba daɗewa za su yi ba, za su dawo." Kai ta gyaɗa ba tare da ta ce komai ba ta fice. Miƙewa na na sanya dogon riga da hijabi na fito, a daidai lokacin da shi ma ya tura ƙofar bedroom ɗinsa ya fito. Cak na tsaya na ƙura masa idanu ina kallon yadda ya rame a cikin kwanaki 5. Idanunsa sun faɗa, fuskarsa ta yi fayau da shi, sai dai ya ƙara kyau, amma kallo ɗaya zaka masa ka hango tsananin damuwar da yake ciki. Ɗauke kansa yayi tare da nufar hanyar fita ba tare da ya ce uffan ba. Cikin sauri na tare gabansa cikin rawar murya na ce, "Ya Mu'azzar, dan Allah ka yi haƙuri ka bani lokacinka." Ko kallo na bai yi ba ya ratsa gefe na zai wuce.
Kuka na fashe da shi tare da durƙushewa na riƙe kafafunsa. Cikin maganar sai mai cike da izza da sanyi ya ce, "Me kike so na ce miki, Sukaina?" A raina, don tun daga waccan ranar ban sake jin muryarsa ba, don ya ɗauke min wuta baki ɗaya. Ko kallon inda nake baya yi. Miƙewa na yi na ce, "Dan Allah ya Mu'azzar, ka yafe min, sannan ka tsaya ka saurare ni, ka kuma yi min uzuri, kada ka hukunta ni akan laifin da ba ni na aikata ba." Munafukan idanunsa ya zuba min yana mai kallo na ido cikin ido, alamar ke nake sauraro. Rusunar da idanuna na kafin cikin rawar murya ce, "Wallahi babu hannuna a cikin auren nan. Yanda ka ji sama ta haka, ni ma haka na ji, sai dai bambancin mu ni na riga ka ji, amma wallahi ba na son auren nan a raina. Kawai umarnin iyaye zan bi." Na ƙarashe ina mai fashewa da kuka har da shashsheka. Hannu ya sanya ya share min hawayen da ke kwaranya daga idanuna. Cikin taushin lafazi ya ce, "Sukainat, ina fatan Allah ya sa hakan ya zamto mafi alkhairi. Allah ya baku zaman lafiya. Sai dai na yi rashin da ba zan taɓa samun irinsa ba. Kai ta daban ce a cikin mata, samun irin ki sai an tona." Da sauri na ɗaura hannuna a bakinsa ina girgiza masa kai cikin rawar murya tare da tausayinsa na ce, "Kar ka ce haka ya Mu'azzar, insha Allah za ka samu wacce tafi ni komai da komai." Kai ya girgiza ba tare da ya kalli inda nake ba ya ce, "Hakan da kamar wuya, sai dai ina fatan Allah ya bani mace kamar ki." Zan sake magana ya saurin ɗaura hannunsa a saman labbana tare da faɗin, "Kar ki ce komai yanzu. Na ɗauke ki a matsayin ƙanwata wacce muka fito ciki ɗaya da ita, don haka ki kula da kanki." Rungume sanai ina jin wani sanyi a cikin zuciyata. Janyayin daga cikin sa tare da lakace min kumatu, kana ya riƙe hannuna muka sauka ƙasa. Duk yawan mutanen da ke falon bai damu ba, sai da ya buɗe falon baki ɗaya suka zubo mana idanu. Wani irin malolan bakin ciki ne ya tokare wa Ahmad makoshi ganin yadda suka da take jikin Mu'azzar, ga hannunsu a sarƙe a sarkafe. Hararan da Hajiya Bilki ta maka masa ne ya sanya shi saurin sakin hannuna tare da zama ya gaishe da Hajiya Kaltum da idanunta ke kaina. Cike da ladabi na zauna tare da gaishe da, sannan na gaishe da Ahmad da idanunsa ke kaina. Bayan mun gama gaisawa ne shiru ya biyo baya na wasu mintuna. Cikin jin nauyi Hajiya Kaltum ta ce, "Sukaina, ki yi haƙuri akan abubuwan da suka faru a baya." Kaina a ƙasa na ce, "Ba komai Hajiya, dama ni ban kullace ku ba." Murmushi ta ce, "Allah ya miki albarka." "Amin," na amsa. Kallon mamma Hajiya Kaltum ta ce, "Ina jikokina?" Murmushi Hajiya Bilki ta ce, "Suna gidan su Sukainat da ke nan ɗin, akwai hayaniya, bikin mahaifiyarsu saura kwana 2." Cikin mamaki Hajiya Kaltum ta ce, "Aure za ta yi?" Murmushi Hajiya Bilki tare da faɗin, "Insha Allah." Tamkar saukan aradu haka Ahmad ya ji maganan ya doki dodon kunnensa. Cikin matsanancin tashin hankali da ruɗu gami da fargaba ya mi yana kallon Hajiya Bilki da ranannun idanunsa da suka rine da tsantsar tashin hankali da damuwa. Cikin rawar murya ya ce, "Mamma, aure kuma? Wace ce za ta yi aure?" Ne tambayar yana mai tsare da firgitattun idanunsa. Shiru Hajiya Bilki ta yi, sam ta shafa da yana wajen da ba za ta yi maganan ba. Kasa da kaina na idan ba zan juri kallon firgitattun idanunsa masu saka min tsoronsa ba. "Mamma, ki bani amsa," ya magana kamar zai yi kuka. Jarumta Hajiya Bilki ta aro cikin dauriya ta ce, "Ahmad, Sukaina ce za ta yi aure. Ka san wani baya auren matar wani, sannan wani baya haihuwar dan wani. Da haka ka daure ka ɗauki kaddara." Ta faɗi haka ne ganin yanayin yadda yake ciki. Har ya buɗe baki zai yi magana, Hajiya Kaltum ta yi saurin ɗaga masa hannu alamar ya mata shiru. Rusunar da kansa ƙasa ba tare da ya ce uffan ba. Murmushi Hajiya Kaltum ta ce, "Masha Allah Sukainat, Allah ya bada zaman lafiya. Insha Allah zan je can gidan naku in ga Muhbin da Mahalik. Sannan ina miki fatan alkhairi a cikin rayuwar aurenki." Ƙasa da kaina nai ina jin wani irin yanayi a tare da ni. San bana ƙaunar in ga makusanci na a cikin damuwa, musamman Ahmad, ina jin ciwon sa har cikin raina. Muryar Hajiya Kaltum ya katse min tunanina. A hankali Ahmad ya miƙe yana kallon fuskata. Hajiya Kaltum na murmushi ta ce, "Allah ya bada zaman lafiya, uwar amarya." "Amin summa amin, mamma," ta amsa jiki a sanyaye. Sai da ya je gabana ya durƙusa tare da sanya hannu ya ɗago fuskata ido cikin ido ya ce, "Mai Kainat, zuciyata ta kasa yadda da cewa da gaske zaki aure ki bar ni. Ina ji kamar a mafarki nake. Dan Allah ki karyata wannan magana, ki tabbatar wa da zuciyata cewa da gaske mafarki nake, ba gaskiya bane." Shiru nai, ban ce komai ba, sai sake rusunar da kai da nai. Hannu ya sa ya ɗago fuskata. Cikin rawar murya na ce, "Me kake yi haka ya Ahmad?" Na yi magana cikin rawar murya. Cikin ɗaga murya ya ce, "Ki bani amsar da na tambaye ki, ba wai ki tsaya kina sake tambaya ta ba." Ya magana cikin ɗaura fuska. Cikin dauriya na ce, "Abin da ka ji haka ne ya Ahmad. Insha Allah jibi yanzu Ina matsayin matar wani. Cikin wani yanayi ya buɗe baki zai yi magana, amma ya kasa sakamakon tari da ya sarƙafe sa ya dafa ƙirji sarƙafe sa dafa ƙirjinsa yi cikin tsananin tashin hankali na dafe sa. Ina jijjiga sa tare da kiran sunansa. "Dan Allah Ahmad, ka tashi, kar ka mutu," cewar Hajiya Kaltum cikin kuka. Waya Hajiya Bilki ta ɗauko tare da kiran Mu'azzar. Yana ɗagawa ta ce, "Maza ka zo ɗakin babbanka ka same ni yanzu." Cikin hanzari ya zo, hankali a tashe yayi kan Ahmad ganin yadda yake aman jini. Babu ɓata lokaci Mu'azzar ya ɗauke sa suka fita ta ɗayan ƙofar. A motarsa ya sanya shi suka nufi asibiti, amma banda su kai domin Hajiya Bilki ta hana ta. Kai tsaye asibitin da yake aiki ya nufa da shi. Suna isa aka karɓe sa tare da bashi taimakon gaggawa. A reception suka zauna suna jiran fitowar likitocin. Suna ganin fitowar babban dakta, Mu'azzar ya yi kansa tare da faɗin, "Ya jikin nasa, dakta?" Alama dakta ya masa da ya biyo bayansa. Bin bayansa dakta ya yi. Suna shiga ofis ɗin ya kalli Mu'azzar tare da faɗin, "Ka zauna." Kallonsa Dr. James ya ce, "Dr. Mu'azzar, ya aka kuka yi sake har jikinsa ya yi was haka?" Gumi Mu'azzar ya sharce kafin ya ce, "Dakta, Dakta, please, yanzu ba lokacin bayani ba ne. Ya jikin nasa?" "A gaskiya jikinsa ya yi tsanani, dole a basa abin da yake buƙata, in ba haka ba rayuwarsa na cikin hatsari. It's better ku yi gaggawa bashi abin da yake nema, if not anything bad can happen." "Thank you, Dr." Mu'azzar ya faɗa cike da damuwa. Kana ya fita. Direct reception ya nufa. Zaune ya samu Hajiya Kaltum da Hajiya Bulki sun yi zuru-zuru da su. Kallo ɗaya zaka musu kasan suna cikin tashin hankali. Suna ganin su suka miƙe tare da faɗin, "Me ke damun sa, Mu'azzar?" Cikin sanyin murya ya ce, "Please calm down. Dakta ya ce in dai har aka yi ƙoƙarin sama masa abin da zuciyarsa ke so, insha Allah zai tashi. Amma yanzu jikinsa, thank God, thank God, kar ku tashi kan hankalinku." Kuka Hajiya Kaltum ta fashe da shi tare da faɗin, "Na shiga uku, na lalace. Kaltum, ta ya zan iya samo masa abin da yake so?" "Ki kwantar da hankalinki Hajiya, insha Allah za a yi ƙoƙarin samo masa abin da yake so," cewar Mu'azzar. Kai ta girgiza cikin tashin hankali ta ce, "Ta ya za ka samo masa abin da yake so, Mu'azzar, bayan hakan ba mai yiwuwa ba ne?" "Me yasa za ki ce haka, Hajiya? Shin babu abin a cikin duniyar nan ne?" Tana sharta hawaye ta ce, "Sukainat take so, ta ya zan bashi Sukainat bayan Jibi yanzu tana matsayin matar wani? Na shiga uku." Shiru Mu'azzar yayi. Tabbas wannan ba abu mai yiwuwa ba ne. Da akwai yadda za a yi da yayi, domin ya ceci rayuwarsa. Da a ce shine zai aure ta, da ya sadaukar masa da ita. Sai dai kash, babu abin da zai iya yi a kai. Har dare ba su ji wani cikakken bayanin jikin Ahmad ba, domin Mu'azzar ya ɓoye musu ganin yadda hankalinsu yake tashi. Hajiya Kaltum ta yi kuka har ta gode wa Allah. Idanunta sun kumbura, ta yi da sanin hana Ahmad mai da matarsa. Tabbas da ta san haka zai faru da ba ta yi wannan kuskuren ba. Hajiya Bilki kam ta koma gida ganin dare yayi, gashi ta bar baki. Lokacin da Alhaji Ali ya je asibitin, Mu'azzar ya masa bayani exactly abin da ke damun Ahmad da kuma halin da yake ciki. Ba ƙaramin tausaya masa yi ba. Ko da ya fita daga gidan Hajiya daga ko da ya fita ya ga Hajiya Kaltum ta ci kuka ta ƙoshi, bai tausaya mata ba, domin ya san da sa hannunta a cikin komai, sannan ita ta haddasa wa Ahmad komai. Babu walwala a tare da shi, ya ce, "Babu amfanin zaman ki a nan, ki koma gida. Idan ya so sai ki kira ɗaya daga cikin matansa ta zo ta zauna da shi." Cikin muryanta da ya dasashe da kuka ta ce, "Ba na jin zan iya tafiya in bar sa, dan hankali na ba zai kwanta ba." Ta yi magana cikin raunanniyar murya. Ɗaura fuska Alhaji Ali ya ce, "Idan kika zauna lafiya zaki basa, ko kuma dama kin damu da shi ne? Da sai yanzu zaki nuna damuwarki a kansa." Ganin yadda yake a fusace sa ta miƙe jiki a sanyaye ta fita. Wayar ta ciro daga handbag ta kira layin Nusaiba. Ringing ɗaya Nusaiba ta ɗaga tare da gaishe ta ba tare da ta bi kan gaisuwar da take bata ba. Ta ce, "Maza ki shirya ki je asibiti, mijinki ba lafiya." Cikin tashin hankalin sai bata tambaye ta da wani asibitin. A take Hajiya Kaltum ta bata address ɗin asibitin, sannan ta katsa kiran. A ɓangaren Sukainat, sosai ta yi kuka sai da ta ji zazzaɓi na neman rufe ta kafin ta rarrashi zuciyarta ta miƙe ta nufi ɗakinta. Kasancewar taro ake yasa ba wanda ya lura da yanayin da take ciki. Tana shiga ɗaki ta faɗa kan gado tare da fashewa da kuka mai ban tausayi. A haka Aisha da Safiya suka dawo suka same ta tare da tambayar ta abin da ke damunta. Da ƙyar ta iya tsaye da kukanta ta sanar musu da abin da ya faru. Sosai su ma suka tausaya wa Ahmad ɗin tare da yi masa addu'ar samun sauƙi. A cikin kwanaki 2 baki ɗaya ɓangarorin na cikin tashin hankali da damuwa. A ɓangaren Ahmad, har zuwa yanzu babu wani ci gaba da aka samu ta fannin lafiyarsa. Yanda aka kai sa haka yake, babu abin da ya canza, wanda ganin hakan ya sanya Hajiya Kaltum da Nusaiba shiga tashin hankali. A ɓangaren Sukairat ma kullum cikin kuka take tare da yi wa Ahmad addu'ar samun sauƙi, domin duk yadda ta so zuwa duba su Hajiya Bilki ta hana. A ɗayan ɓangaren zuciyarta kuwa kalaman Simwal da ya mata idan ta tuna suke barazanar Suke barazanar watsar mata da zuciya, yayin da wata zuciyar ke bata shawaran ta gudu. A ɓangaren Simwal shi ma hakan ce ta kasance, domin baki ɗaya ba shi da walwala, duk da kasancewarsa ba mutum ne mai fara'a ba, amma a yanzu abin ya fi muni. Kallo ɗaya zaka masa kasancewa baya son auren daidai da saƙon ɗaya a cikin ransa, sai dai juriya da kuma biyayyan iyaye. Yayin da a ɓangaren Mami da Baba Alhaji ke ta dakon wannan ranar ta zo. A yau Juma'a ne da misalin ƙarfe 2 daidai dubban jama'a suka shaida auren Simwal da Sukainat, auren da ya girgiza zuciyoyin mutane da dama, yayin da wasu zuciyar ke cikin tashin hankali da ɗimuwa, a kuma lokacin ne zuciyoyin wasu ya cika da farin ciki da kuma annashuwa. Bayan an ɗaura aure, ba a tsaya wani ɓata lokaci ba aka shirya amarya domin kai ta ɗakin mijinta. Ɗakin Alhaji Ali aka fara kai ta. Nasiya mai ratsa jiki ya mata game da biyayya aure, haka ma Malam Ahmadu sosai suka yi mata nasiya mai ratsa jiki. Ummi da Mamma ba a bar su a baya ba wajen sake jaddada mata haƙuri da kuma biyayya a cikin rayuwar aure. Sosai na yi kuka tamkar raina zai fita. Ina ji ina gani aka fita da ni. Motoci uku ne suka zo ɗaukar mu. Da ƙyar aka sa ni mota a mota. Aisha da Safiya na gefe na, wanda su ma kukan suke taya ni. A tsakiyar wani haɗaɗɗen gida aka yi fakin. Fitowa suka yi muka kutsa kai cikin wani sashe da ke tsakiya, kasancewar sashe uku ne a cikin gidan. Sanyayyen kamshi ne ya mana marhaba a lokacin da muka shiga falon. Ammi da ke zaune da ƙawayenta su biyar ta taso cikin tsananin farin ciki da ta rungume ni tana faɗin, "Barka da zuwa 'yata." Ni dai banda kuka babu abin da nake. Zama